Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A cikin bidiyon mu na yau zan nuna muku yadda za ku canza idan mutum yana buƙatar bashi yana under agent, to za ku iya canza kuma sai zuwa merchant, domin ta sashen merchant ake bayar da wannan loan ɗin yanzu, ba a fara ba masu agent ba a taƙaice. Don haka idan mutum ya samu kai cikin wannan halin, ana buƙatar ya gaya BO cewa ya turo mai hotuna guda shidda, wanda kuma hotunan guda shidda na ya bayanin su. Uku farko na cikin shago ne, za ka tsaya gaban kwastoma zai tsaya cikin shago a ɗauki hoto ne, santa ya dawo gehen dama, mai ɗaukar hoto ya kuma gehen hauni ya sake ɗaukar hoto ne. Haka zalika sai ya sake komawa gehen hauni, mai ɗaukar hoto ya dawo kuma gehen dama, sai ya sake ɗaukar hoto ne. Uku kenan. Sai ya sake hitowa waje, ya sake hitowa waje, mai ɗaukar hoto ya ja baya ya ɗauke shi tsakiya ta yadda ana ganin saman shagon da kuma gehen shagon. Sannan ya sake juyawa gehen dama, shi mai hoto ya koma gehen hauni ya sake ɗauka ta, sannan ya sake komawa gehen hauni, mai ɗaukar hoto ya koma gehen dama, shi ma sai sake ɗauka ta. Hoto shida kenan. Ana kammala hakan shi kenan, sai ya tafi a turo mai account number da kuma account name, sai ya shiga cikin Moniedex, sai ya login domin canzawa. Da farko ga yadda za ka yi, ga hotunan misali, shi ga shi ya riga turo hotunan. Ana buƙatar aƙalla hoto shidda ko sama da haka, amma shidda su ne ake ra'ayi. Kun gani ko? To irin wannan kalar hoton su ake ra'ayi, da fata ka fahimta. Sai mu dawo, sai ka yi copy ɗin wato account number, gashi kamar haka, da account name kamar haka, gashi. Gashi zan yi copy, na copy, sai ka hita, sai ka shiga cikin Chrome browser ɗinka. Misali cikin browser in ka shiga kamar haka, sai ka danna yanar Moniedex, gashi nan, sai ka taɓa. In baka da shi kuma sai ka ce searching Moniedex, za a gan shi. Yanzu gashi nan zai buɗe. In ya buɗe, sai ka sa username da password ɗin da ake amfani da shi wurin login ɗin wato account ɗinka na BRM a taƙaice. Yawwa, yanzu gashi ya buɗe. Idan ya buɗe kuma haka, sai ka tona na sa business loan, gashi nan, sai ka taɓa shi, gashi na taɓa shi kamar haka. Kana taɓa kamar haka, sai ka taɓa na sa select type issue, gashi nan, ka taɓa shi kamar haka. Kana taɓa za ka tunda an sa BO classification update, gashi nan, shi ma sai ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi kamar haka, sai ka tona nan ka sa confirm to proceed, gashi, sai ka taɓa shi haka. Sai ka tona ka sa open customer list, gashi nan, ka shi kamar haka. Daga nan sai ka diba BRM ne shi wannan ko kuma BO ne ko kuma ba BO ka ba ne. In ba BO ka ba ne, sai ka danna others. Idan kuma BO ɗin ka ne, sai ka danna BO na ne. Da yake ni BO na ne, gashi nan, zan ɗauko account number ta sai ne pasting, misali kamar haka. Gashi account number ta ya turo min, sai na shiga ne pasting account number ta, misali kamar haka. Ya mai ni baya, zan je wurin. Gashi, sai ka shiga, sai ka sa account number shi kamar haka. Kana sa kamar haka, zai yi searching. To da yake bai ba, sai in sake dawowa wurin others in gani, sai ka shiga account number. Sai da kila ba BO na ba ne misali, sai ka sa account number kamar haka, sai ka yi searching kamar haka. Gashi nan na searching. Gashi nan, sai ka shiga nan ana sa log and escalate, ga nan ƙasa kamar haka. Sai ka shiga da yes escalate issue, gashi nan, sai ka shiga haka. Kana shiga kamar haka, sai ka taho ka ɗauko wannan account name da account number kamar haka. Sai ka yi selected ɗinsu, sai ka yi copy ɗinsu kamar haka. Sai ka taho nan, sai ka yi paste ɗinsu nan. Gashi ka paste ɗinsu nan, ka paste ɗinsu nan, sai ka taho nan click to upload photo, sai ka danna kamar haka. Idan ka danna, sai ka danna cikin hoton domin kai ka cikin gallery a taƙaice. Idan ta cikin gallery, sai ka buɗe. To gashi nan, sai ka yi select ɗinsu kamar haka. Ga nan ina selecting, gashi, gashi, gashi. Aƙalla hoto shida aka buƙata ko sama da haka. Gashi na select ɗin hoto kusan bakwai, sai na yi select, ga nan sama select, gashi na selecting, na selecting, gashi na selecting. Shikenan, sai ka to ka tsana ina sa wannan ɗan, gashi nan, taɓa shi kamar haka, sai ka escalate. Ka na wannan escalate ɗin nan, Su dukan za su canza maka daga wato agent zuwa merchant. Sai ka jira, ga nan yana uploading file. Gashi nan, sai ka yi view ticket kamar haka. Kana yin ticket kamar haka a ƙarshe. To yanzu gashi, sai kai copy ɗin ticket ɗin nan. Wannan ticket za ka copy ɗin shi ta yadda za ka iya tura ma customer support akan cewa su duba ma ticket ɗin nan, shin ticket ɗin da ka tura wannan complaint ɗin an gyara ko ba a gyara ba. Sannan za su gaya maka idan an gyara, irin an ɗauki dogon lokaci haka. Sannan za ka iya dawowa wurinka ka bincika ka gani idan an gyara. Idan aka ka bincika nan, za ka rinƙa shiga nan, sai ka shiga open conversation. To gashi abin da ka tura nan a taƙaice, gashi nan ka tura shi. Don haka yanzu za su nuna cewa sun ga abin na farko, sannan kuma za su ci gaba da gyaggyarawa. In sun gyara kuma, za su dawo nan su gaya maka. To lokacin da ka shigo, sai ka tsaya nan ka rinƙa dubawa, ko kuma ka tura ma waɗannan mutanen na support masu kula da wani kowane support, sai ka tura musu wannan tracking ID. Kana tura musu shi, ko kai sai ne ka aiki kamar haka, ta yadda lokacin da idan baka dama shiga cikin wannan Zendesk naka, za ka iya tura wannan tracking ID wurin su, sai su bincika ma akan cewa wannan aikin da ka tura na complaint an gyara ko ba gyara ba. Idan kuma a kila za ka shiga kanka rinka dubawa, to nan za ka rinka shiga, za ka ga su yi ma magana cewa eh, sun gyara kuma ga matsala. Ana gyara shi kenan, sai ka ci gaba da inda ka tsaya wurin akan abin da shafi bashi wannan loan ɗin. To da fata an fahimta. To kada a mance da a sharing kuma a riƙe wannan darasin domin gudun kada wata rana kuma ka neme shi ka samu. Allah ya samu dace.